Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Benin. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas waɗannan labarai naka ne. Yana da kyau ka tsaya ka saurara domin ka ji irin al'amarin da yake faruwa a yanzu haka, domin al'amari ne mai matuƙar mahimmanci wanda ya kamata a ce ka saurara ka ji dangantakar alaƙar ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin dangane da batun buɗe boda da ake ta ikirari za a yi, da kuma yadda aka bayyana cewa za a ƙara samun kwanciyar hankali da kuma samun nutsuwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Benin ɗin. Ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu akan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suka shafi ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin, wanda a halin yanzu lamari ne wanda ya kamata a ce mutane da yawa su tsaya su saurara. Sakamakon yadda a yanzu haka mutane suke kira ga shugaban ƙasar Benin akan a zo a tattauna da shugaban ƙasar Nijar akan a samu sulhu, haka zalika kuma a samu daidaito tsakanin waɗannan ƙasashe, domin kowa a halin yanzu babban burinsa shine ya ga cewa an ci gaba da alaƙa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin, wanda har ta kai ta kawo tsakanin rigimar da suke yi ya sa aka rufe bodar iyakar ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin, wanda mutane da yawa ba su ji daɗin haka ba, domin duk wanda ya kasance yana gudanar da kasuwancinsa ba zai ji daɗin wannan kashe bodar da aka yi ba domin ka shiga cikin ƙasar Nijar ɗin. Mutane da yawa suna ganin cewa tabbas idan ba a ci gaba da alaƙa tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu ba, to tabbas tsakanin waɗannan ƙasashe za a samu raguwar kasuwanci da kuma raguwar mutane a dangane da yadda suke gudanar da al'amuransu a cikin waɗannan ƙasashe. Domin a koda yaushe ka san cewa za a shigo da kaya cikin ƙasar Nijar kuma za a fitar da su zuwa ƙasar Benin. Haka zalika za a shigo da kaya cikin ƙasar Benin kuma a fitar da su zuwa ƙasar Nijar. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Nigerian, an ƙara rihe sojin Faransa guda a Benin fa. Ya sai kuma fahimta. Le fait mutanen nan wannan ma yana nuna da cewar gaskiya Turawa kawai sun raina baƙaƙe ne ba. Ba wai suna wani abu su ne, no, no, a'a. Sun raina baƙaƙe ne, kuma gani suke kawai ce sont des incompétents. Ah? Kamar yadda mutane suke ɗaukan a kamar dabbobi, kamar ba su da hankalin nan. Haka nan ne fa, ku tabbatar da cewar haka nan ne. Yanzu ku duba wannan mutumin, shi sojin ƙarya ne, yana cikin sojawan Benin. Ah, depuis des décennies, yana nan yana ciki yana aiki da kuma takardun ƙarya. Shi en tant que shi wani officier ne, gashi nan waye waye da sauransu. Har da ma takardun Benin na ƙarya gare shi. Yana nan yana ta aiki a ciki. Gashi nan yau Allah ya toni asirin shi da zuwan shugaban ƙasar nan, sabon shugaban ƙasar nan nasu. Asirin shi ya tonu. Polisai suka yi ta biɗa, suna ta bincike, da suka gane da cewar ƙarya ne, ashe takardun da gare shi ma fake ne, na ƙarya ne. Aka kama shi, Yanzu yana risquer 24 mois de prison, mois 24 na kaso zai yi, da kuma amende na miliyan 2. Gaskiya ni gani nake yayi kaɗan, yayi kaɗan. Ta yaya ne za a yi mutum en tant que shi yana kirarin shi officier ne, ya zo ya haɗa takardun ƙarya da kuma ya yi duk irin wani abubuwa, ya yi ta ɓarta a cikin abin nan, a wai a bashi mois, wata 24 da kuma amende miliyan 2? Amma irin na Assimi Goïta mana, 24 ans, 24 ans de prison, yayi shekara 24 a ciki, ko kuma ma a yi condamné à mort, dan saboda les restants wanda suke bayan nan su ɗauki darasi. Amma yau ka bar shi kawai kamar irin wannan haka, kuma kana tunanin fita za su yi ne? Ya lalle fa mutanen da kaman raina Afirka na aka yi, ba wai suna gani suke kaman su komi ne suna iya yi, kamar yadda da Turawa suna shiga sans visa ko visa ba, in suka hau jirgi, yadda ka san ka hau mota ka shiga abin nan kuwa, daga Diffa ka tashi ka shiga Zinder ne. Haka nan ne fa tsakanin su da Afirka. Amma yanzu ina, surtout ma a cikin ƙasar Sahel, wallahi suna gane kurinsu. An tabbatar da cewar mazaje na area nan ba. Ku yi partager, ku yi aimer. Duk irin su wannan, Allah ya toni asirinsu. Kuma insha Allah, vive l'Afrique. Afirka ne gaba ɗaya ana so, il faut que mutanen nan ka prendre conscience da cewar kai, wannan mutanen su ba komai ba ne ba. Mutumin da ya tuɓe bai da kaya ya tsaya a titi don neman wani inci, ya zo har ya yi imposer ka da cewar shi supérieur ka ne, wallahi c'est autre chose. Mutane gaskiya 21e siècle, uban kowa Allah sa ya gane dai. A kama su. A binciki wannan mutanen. A binciki mutanen nan wannan. Ina suka kai kuɗin nan? Ya aka ba su yi construction ba? Sai ya yanzu bai ƙare ba. A bari mutane fi sabilillahi a cikin nan 'yan area nan na uranium, radiation, mutane duk wani ma'aikaci in ya sauko daga aiki, Duk lokacin da ya yi retraite, za ka same shi da ciwon wannan.
Je vous donne un exemple. En 2014, Areva signe un contrat avec l'État nigérien.
Halin su kenan, haka yake fa.
Areva signe un contrat avec l'État nigérien en 2014, par lequel il s'engage à verser un total d'à peu près 110 millions d'euros pour construire un siège qui servira au ministère des Mines à Niamey, reconstruire une route, ce qu'on appelle la route de l'uranium, parce que c'est la route quand tout le monde à l'ambassade peut voir que l'argent de la route de l'uranium,
Kamar yadda yake
elle n'est pas allée reconstruire la route de l'uranium.
Harkokin nan akwai sojawa.
Tout le monde peut voir que l'argent a été versé, puisque c'est dans les bilans d'Orano
harkokin nan na justice duka.
Et d'Areva avant. Tout ça se retrouve. Je peux vous donner les montants au centime près.
Ba a yi condamner shi. Mutum ya yi sata ma ya taya shi.
Donc, il faut me dire pourquoi, quand vous donnez cette information-là à la brigade financière,
gaskiya ba mu fatan ya ƙara
parce que ça a été fait, je leur ai dit, voilà ce qui se passe. Vous avez la DRSD à Niamey, vous avez la DGSE, vous avez l'armée, les services militaires, vous avez le Quai d'Orsay. Ces gens-là peuvent constater tous les jours, s'il le faut, que l'argent a été détourné.
An haɗa tare a yi cin hanci a ci gaba dan abun wannan a rinka yin harkoki tare, gaskiya c'est pas bon, ba daidai ba ne ba. Har ga Allah, mutum kuma aka faɗi gaskiya, sai kaga kawai kowa ya wayo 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 ta kan mutane. C'est pas bon, ba daidai ba ne ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacinka dangane da yadda kake gani wani al'amari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata a ce a ƙara samun ci gaba a dangane da lamarin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Haka zalika kuma ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara samun wasu ci gaba dangane da waɗannan ƙasashe domin a ci gaba da gudanar da al'amura waɗanda za su tafiyar da waɗannan ƙasashe.
Hakan ne sa mutane da yawa suke ganin cewa a yanzu haka ya kamata a ce a ƙara samun zama domin a samu daidaito tsakanin waɗannan ƙasashe, tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin, wanda mutane da yawa suna son alaƙar waɗannan ƙasashe ta kasance har ƙarshen rayuwa. Wasu ne daga ciki waɗanda ba sa son ci gaban waɗannan ƙasashe a koda yaushe, shi ne ba sa so a samu daidaito tsakanin waɗannan ƙasashe domin a ci gaba da hulɗa. Domin mai sauraro, ka san cewa duk wanda yake son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas zai so a ci gaba da alaƙa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Benin. Haka zalika duk wanda yake son ƙasar Benin, to zai so a ce a ci gaba da alaƙa tsakanin ƙasar Benin ɗin da ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka muna fatan Allah ya daidaita tsakanin waɗannan ƙasashe, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu gaba ɗaya. Domin a halin yanzu zaman lafiya muke so. Duk wanda ya kasance yana kishin ƙasarsa, to fa tabbas zaman lafiya zai roƙa Allah ya kawo. Muna fata Allah ya ci gaba da tsare mana ƙasashenmu gaba ɗaya, amin summa amin. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.